Tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu ay yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli tuzakkihim tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Sai Allah ta'ala ya ce alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Ina ba da muna fahimta. Za mu karanta faɗin Allah subhanahu wataala wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun wa yastajibu alladhina amanu wa 'amilus salihati wa yaziduhum min fadlihi wal kafiruna lahum 'adhabun shadid. Duk za mu biyo waɗannan ayoyi, za mu ji su, za mu ji ma'anoninsu ga Ibnu Jarir, Shaikhul Mufassirin, littafin tafsiri na farko da aka fara wallafawa a duniya tun hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta rufa 300 ba. Littafi na farko da aka fara wallafawa yau sama da shekara 1100 da kusan 50. Ina fata muna fahimta. Za mu karanta Abu Ja'far mu ji ma'anar waɗannan ayoyi, ya aka naƙalto, ya sahabbai suka fassara waɗannan ayoyin. Sun tabbatar da cewa at-taubatu ibada, shi tuba ibada ce kuma ta Allah ce shi kadai, ba a yi wa wani Allah. Duk za mu ji. Musamman waccan ayar liyaqta tarafan min alladhina kafaru cikin Ali Imrana, liyaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ibnu Jarir da ya zo fassara wannan ayar za ku ji ya ce yanda ainihin asalin larabcin yake, in za mu koma ilimin nahawu, wato kana so ka gane ya i'rabin ayoyin akan menene nasba ɗin aw ya tuba, ya ce yanda ayar take, ay liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna laysa laka min al-amri shay. Yace shine asalin yanda tsarin zancen yake. Amma sai Allah subhanahu wataala ya ce laysa laka min sai Allah ta'ala ya ce liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin laysa laka min al-amri shay aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wato babu komai a wajenka ya kai Annabi Muhammad, karɓar tuban bayi ba naka ba ne, rashin karɓar tubansu da yi musu azaba ba hannunka yake ba. Fa innahum zalimun, lallai su azzalimai ne. Dan haka waɗannan da kake kama sunansu kana tsine musu. Bayan an gama yaƙin Uhud, kun san yaƙin Uhud yaƙi ne da jarabawa ta faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Saboda Qurayshawa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci su da yaƙi a Badar, an ci su da yaƙi a yaƙin Badar, an kashe manya-manyan su, an kashe manya-manyan jagororinsu, su wato Abu Jahal, Amr ibn Hisham, Abu Jahal kenan, su Umayya ibn Khalaf, su Ubay ibn Khalaf, su Uqba ibn Abi Mu'ayt, su wane ne, su wane ne, manya-manyan arna jagororin Qurayshawa na wannan lokaci, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kashe su a yaƙin Badar. To ƴaƴansu sai suka shirya cewa wannan ma dukiya tasu da ta dawo daga Sham, wannan dukiya tasu ta kasuwanci, ba wanda zai ɗauko ƙwandala, za a yi amfani da dukiyar ne don a koma a yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka yi gangami, suka zo don yaƙar manzon Allah, shine ake kira yaƙin Uhud. To a wannan yaƙin Uhud jarabawa ta faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka kashe sahabbai 70 cikin sahabbansa. Ina fatan muna fahimta. Kuma waɗanda suka yi wannan jagorancin yaƙi daga ɓangaren Qurayshawa su ne su abin nan, su Abu Sufyan ibn Harb kafin ya musulunta, su Safwan ibn Umayya, Umayya ibn Khalaf kenan, shi ma kafin ya musulunta, su Al-Harith ibn Hisham.
Duk waɗannan kafin su musulunta, bayan an gama yaƙin Uhud, sun yi wa manzon Allah wannan ɓarna da suka yi masa na kashe masa sahabbai mutum 70, da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an masa wani ƙaton ciwo a kansa, an sare shi da takobi a ka. Utba Ibnu Abi Waqqas ya sari manzon Allah a ka. Sannan an masa wani duka da kwalkwali, kwalkwalin da ke kansa, hular ƙarfe ɗin, sai da ƙarfen ya nitse cikin wato wuyansa ko kuma gefen wuyansa, fuskarsa. An ji masa ciwo a ka, kuma an karya masa haƙori. Ina ba da muna fahimta, an karya masa haƙori. Shujja ra'su wa kusrat ruba'iyatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗaga hannu yayi addu'a. A wani hadisi a cikin sallah ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsinewa waɗanda suka yi jagorancin wannan yaƙin. Abu Sufyan ibn Harb, manzo Allah ya ce: "Allahumma al'an Aba Sufyan ibn Harb, Allahumma al'an Safwan ibn Umayya, Allahumma al'an Al-Harith ibn Hisham." Waɗannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama sunansu yana tsine musu, sai Allah ya saukar da aya. Sai Allah ya ce wa manzon Allah, to ai karɓar tuba da rashin karɓar tuba duk ai kai ba a hannunka yake ba, Annabi Muhammad. Wannan na Allah ne. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun, laysa laka min al-amri shay. Sai aya ta sauka ta dakatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da tsine waɗannan mutane. Kuma duka Allah ya gafarta musu, dukkan sahabbai suka mutu. Abu Sufyan shi ya mutu ma mujahidi, yana yaƙi ma don ɗaukaka addinin Allah. Safwan ibn Umayya sahabin manzon Allah ne mai girma, mai daraja. Amma kar ku manta, su suka jagorancin yaƙin Uhud wajen yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai ga su duka kafin fathu Maka wasu sun musulunta, wasu kuma bayan fathu Maka duk suka musulunta, suka zama manyan gwaraza waɗanda bayan manzon Allah ya bar duniya su suka ci gaba da dakon musulunci, suna shiga da shi duniya duk inda bai kai ba. Ba jirgi, ba mota, ba babur, ba keke. Ba a shekara 30 ba da hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, ba a shekara 30 ba sai da suka kai musulunci gefe-gefen China. China daga Madina, daga Madinar manzon Allah, da dawaki da raƙuma sai da suka kai musulunci can. Waɗannan manya-manyan sadaukai gwaraza da manzon Allah ya bari a duniya, Allah ya ƙara musu yadda. Abin da nake cewa shine, za mu zo kan waɗannan ayoyi, za ku ji ma'anoninsu, yaya suka tabbatar da cewa at-taubatu ibada. Ba a tuba, ba a cewa annabi mun tuba. Cewa annabi mun tuba shirka ne, kafirci ne. Shirka ne, kafirci ne. Ba za mu daina faɗa ba, yan Tijjaniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi tauhidi sai ya bayyana. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kulli walau karihal mushrikun. Wallahi yan Tijjaniya, ko kun ki ko kun so, wallahi sai al'umma sun fahimci addinin Allah. Wallahi sai an gane saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Wallahi mutane sai sun fahimci tauhidi. Wallahi sai sun gane ba a yi wa manzon Allah ibada. Ina fata muna fahimta. Wallahi sai al'umma sun gane. Duk wanda Allah ya nufa da shiriya, wallahi sai ya fahimta. Kama yanda muke gwagwarmaya da Kiristoci, muke hana su bautar Annabi Isa, akan wannan muke kiransu arna. To kai ma ɗan Tijjaniya, in ka ƙi yadda aka hana ka bautar manzon Allah, ka ƙi yadda ka ce sai ka bauta masa, duk wanda ya hana ka kace masa baya ƙaunar manzon Allah, baya ƙaunar manzon Allah, baki dirmiyar kuka. Ina ba da muna fahimta, baya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai dan ya ce maka ba a. To kenan Kiristoci idan suka ce wa musulmi ba kwa ƙaunar Annabi Isa tunda kun ki zuwa mu ce Jesus. Ku musulmi ba kwa ƙaunar Annabi Isa saboda ba kwa cewa Jesus in za ku faɗi, in za ku tashi ba kwa cewa Jesus, in wani abu zai faru ba kwa cewa Jesus, ba kwa yi. To ku ma musulmi ba kwa ƙaunar Annabi Isa. In Kiristoci suka faɗi wannan magana, da Allah wa zai yadda? Sun yi daidai kenan? To kamar haka ne ‘yan Tijjaniya, in muka ce musu annabi mun tuba ɗin nan daidai yake da Jesus na addinin Kiristanci, kafirci. Kiran manzon Allah koma bayan Allah. Juyar da ibada zuwa ga Annabi Muhammadu koma bayan Allah.
Wannan shi.